Kai kuma ka zo kana faɗa wa dan me za ta yi kuka, wa dan me ranta zai ɓaci? Dan me ranta ba zai ɓaci ba bayan tana son ka, ta ga kana kallon wata kuna fara'a, ita ba kalle ta ba? Kun gane wannan yaron kuwa? To saboda haka mu fahimce su da kyau. Su wasu irin halittu ne wanda Allah ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mamu bayanin cewa a karkace suke, a tankware suke. Kuma haka Ibn Kasir ya kawo hadisin a farko sotin Nisa'i, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah ya saka maka alkhairi, ya kara maka albarka. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah da ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Wa khalaqa minha zawjaha, daga jikin wannan ran guda ɗaya ya halicci matanta. Saboda haka Allah ya halicci na Hawwa'u daga ɓangaren haƙarƙari na Annabi Adamu, kuma haƙarƙarin ma da ya fi karkata. To haka halittar ya mace yake, a karkace take, a karkace take. Wai ta miƙe maka straight yadda kake son ta fahimci maganar, baka fahimci ta da kyau ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka fahimci da kyau ba. Ta miƙe maka santa ba za ta yi wannan ba, haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. In ka matsa sai ta miƙe lokaci guda, karya ta zaka yi, auren zaka rushe. Kuma duk in zaka auri matan duniya gaba ɗaya haka suke. In ba ka son wata mata ka same ta haka, maza maza ka sa takalmi ka tafi aljanna, a can ne ba da babu irin wannan matan. Amma in dai a nan duniya za ka auri mace, to haka take, a karkace take, a karkace take. Ba ka san wata take karkace, sa takalmi maza maza ka tafi aljanna, a can ne ake da matan da ba a karkace suke ba. Saboda haka da babata da matata da ƴata da ƴar uwata da taka, duk haka Allah ya yi su. Ya ce in za ka ji daɗi da ita a haka, ka ji daɗi da ita haka, amma dai wa biha iwaj, tana da wannan karkatan, tana da wannan karkatan, tana da wannan karkatan. Amin. To saboda haka wata mace za ka samu ɗan ƙaramin lallashi aka mata shikenan. Wata kuma gaskiya tana da geji mai tsawo, sai an ɗauki lokaci mai tsawon gaske ana lallashinta. Yau a lallashe ta, gobe a sake, jibi ayi ana thumma amanu thumma kafaru thumma amanu. Sannan zaman ya gudana yadda ya kamata. In ba ka ba, ka riƙa sakin su kenan, kana in and out, kana admission, kana kuma. Saboda haka attafahum, lalle mu yi ƙoƙari mu fahimci su wa'annan da Allah ya haɗa mu a bayan ƙasa ɗin nan, zama da su a nan duniya, su ɗin yaya halin su yake. Akwai general hali nasu gaba ɗaya, akwai kuma wanda suka bambanta ɗaiɗaiku, jifa jifa. Kowanne ka fahimci wannan. In kana da mace guda biyu ko guda uku ko guda huɗu, nan za ka fahimci wannan yaran da kyau. Amma wanda ke da mace guda ɗaya, ya yi haƙuri, lambarsa guda ɗaya ne tukunna, ba zai iya gane wannan maganar da kyau ba da sauransu. Yawwa, saboda haka halayensu daban-daban ne, daban-daban ne, kowace tana da irin nata halin. Akwai general one, sannan kuma akwai daban-daban, daban-daban, daban. To sai ka fahimci wannan. Wannan attafahum kenan. Na uku, at-ta'awun, taimakawa juna. Zamantakewan aure zama ne na taimakon juna. Duk da Allah ya raba hakki tsakanin namiji da mace, to kuma yana da kyau a yi lokacin da take da buƙatar agajinka, ka zama mai agaji, mai taimaka mata. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ya kara maka albarka, ya saka maka alkhairi. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku agaza wa juna, ku taimaka wa juna alal birri wat taqwa, a bisa biyayya wa Allah, a bisa nagarta da kuma tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Wala ta'awanu alal ithmi, kar ku taimaka wa juna a bisa saban Allah, wal udwan, da kuma tsallake iyaka, shiga hakokin wasu. Wattaqullaha, ku tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqabi, lalle Allah ta'ala mai tsananin kamu ne. Ku taimaka wa juna. An tambaye ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, cewa yaya halin annabi yake sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin gida? Tace kana fi mihnati ahlihi, kana fi mihnati ahlihi, yana cikin gwagwarmaya da agazawa da kuma taimakawa mata a gida. In ka shigo gida ka samu ana cikin wanke-wanke, ka tara hannun rigan ka fada kawai a kama wanke da kai. Shiga ci kawai riris a kama wanke wanke da kai. Ka zo ka samu ana yanke kubiya ko alayyahu, nemo wuka kai ma, nemo kujerar mata, sa hannu ka kama yanke kubiya da alayyahu. Ka taimaka mata a kammala aiki akan kari. In ba ka ba, magarba ya kusa, bata kammale aikin ba, ga yara sun dawo, ga kaza da kaza da kaza da kaza, an jima kaɗan ka zo kana jin yunwa, kana ta mata fada, ita bata gama aiki ba. A'a, ka taimaka mata, ka taimaka mata, ka sa hannu ka taimaka mata. Gari ya waye, kana buƙatar ta shirya ka, ta kintsa ka, kana buƙatar ta shirya, tana buƙatar ta shirya yara su tafi, duk sun taru, to sai ka taimaka mata, ta wanke yaro, ka shafa wa yaro mai. Eh, kar ka bar ta kawai koma gefe guda ka yi kun kana kallon ta, ba haka ake ba. Ka taimaka mata. Eh, yadda ya zama kana fi mi na ta ahli, kai ma kun fi mi na ta ahlik, ka zama mai wannan aikin. Wasu malamai suke cewa lokacin da matan nan ta shigo gidan annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, matar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya same ta a cikin makabarta tana kuka ɗin nan, da ta kawo complaint, ta zo kawo complaint ɗinta da baiwa manzon Allah haƙuri sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ta same shi ne a gida da kayan aiki, tsintsiya na shara, sallallahu alaihi wa sallam. Karka damu wai an ganka za a yi maganar ta mallake, to in mace bata mallake mijinta ba, wa za ta mallake? Kar ma ka matsa kanka. Laifinta shine in ta bi gurin bokaye, ta bi gurin waye, nan ne ake da matsala da ita. Eh, amma in za ta bi necen da Allah ya bata, ajiyar da Allah ta'ala ya mata kawai a jikinta da sautinta da mu'amalarta, ya kai in ta yi amfani da su, wallahi ta mallake mijinta. Amma tana fita daga wannan halin nata na mace, ta nemi ta shiga tsakani, ta koma namiji da mace tsakani, in between, ba za ta iya ba. A lokacin kuma za ta fita daga ɗabi'arta ta ya mace, ba za ta iya mallakan ɗa namiji da wannan ɗabi'ar ba. Idan zazzare idanu baya maganin namiji, in yana buƙatar wannan sai ta fita shi, akwai katti a can. To amma a gida yana buƙatar soft voice. Soft voice. Yana buƙatar soft landing. Abin da ke buƙata kenan. Saboda ka ki iya zama da mijinki da tarairayansa sosai, ki gwanance akan wannan. Eh, ko da ke ba da matan muke magana ba, da ko muke magana tukunna. Wata rana ayi wancan. Amma dai ya zama akwai at-ta'awun tsakanin namiji da matansa. Akwai at-ta'awun, akwai at-ta'awun. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan yi ayyukan gida da kansa, yakan dinke rigansa, ya gyara rigansa da kansa, yakan gyara takalminsa. Sallallahu alaihi wasallam abin da ya kamata ya yi baya jiran sai mace ta yi, baya jiran wannan, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka mu zan mutane masu taimaka musu wajen mu'amala da su a cikin gida yadda ya kamata. Yaro ya dawo gida cikin yanayi na majina, sa abin nan hankacin ka share masa, ba ka kora shi gurin uwarsa ba, je ka gurin uwarka ta share maka. Ai ba da shi ta zo gidan ba. Haka ne ko ba ka ba? Ita kaɗai ta zo gidan, babu komai a jikinta. A gidanka ta saukar da wannan yaron. To me na kyaman majinansa? Me in yi bayan gida kake kyama? Ba za ka iya wanke masa ba bayan a gidan ta same shi. Amin. Saboda haka wa ta'awanu alal birri wat taqwa, a taimakawa juna wajen nagarta da Da biyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da kiyaye dokokin Allah. Wannan na uku kenan. Na huɗu, at-tamasuk, curewa da zama ɗaya. Wato da yawa daga cikin mu ƙauyawa ne ba zaman aure. Allah, ƙauyawa ne a zaman aure. A cure, a dunkule, a zama ɗaya. Duk inda za ta faɗi, ka ɗago ta kar ta faɗi. Duk inda za ta kasa, ka ɗago ta kar ta kasa. Duk inda za ta ji kunya, ka kare kar ta ji kunya. Ka mata mu'amala sosai. Ana buƙatar namiji ya zama matarsa uba a wani gu, ya zama mata aboki a wani gu, ya zama mata ɗan uwa a wani gu. Lokacin da kake zama mata uba, lokacin tarbiyyarta da kawar da ita daga hanyar ɓanna da ɗora ta kan hanyar daidai. Lokacin da kake zama mata aboki, mu'amala ta wasa da tsalle-tsalle, ka saba wa iyalinka da wannan. Kun san wani abu? Wallahi duk mutumin da bai taɓa wanka da iyalinsa ba, bai san daɗin aure ba. Allah, in dai ba ku taɓa wanka ba, ina bai san daɗin aure, bai san daɗin aure ba, bai san daɗin aure ba. Ina, ina. Allah. Kusan ka iya cewa dukkan matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama babu wacce hadisi bai zo sun yi wanka da ita ba. In kana ganin kai babba ne, wani babban ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai din waye? Ana maganar Annabi ma a ambace ka? Dan Allah aka yi maganar Annabi aka ambace ni, ba kwari manzon Allah ba? To yayi wanka da matansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka dubi gab din shekaru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ummuna Aisha, amma sun yi wanka. Da kanta take cewa sun yi wanka, ta sa hannu a cikin ruwa, ya sa hannu ya kama hannunta yana mata wasa da hannunta, tana fa aqulu da'ani da'ani, ina cewa ka sake ni, ka sake ni. Haba. Ku rabu da yan dirama, ba san soyayya ba, ku je ku wanka da matanku, a nan soyayya take wallahi. Allah. Ƙarya ne wa'annan yan wasan kwaikwayon, ba abin da suka sani. A minti 40 wai za a koya maka zaman shekara 10, ƙarya. Da za ta iya wannan ta fito. Kuma duka dubi mazajen da ke cikin wannan, mafiya yawansu sun saki mata sau nawa, inda ya iya soyayyan. Saboda haka ummuna Maimuna, Allah ya kara mata da take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi wanka, ta ɗebo ruwa ta ajiye masa na wanka. Hadisin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim rahmatullahi alaihi ma yana nan kusa kusa cikin Umdatul Ahkami. Ke ta zo ta ajiye masa ruwan wanka, ta koma gefe guda ta karanta mana yadda ta ga Annabi yayi wanka sallallahu alaihi wasallam. Ya fara da kaza, ya tsarki, ya alula, ya kaza da kaza da kaza da kaza duk. Bayan ya kammala, ta ɗauko abun tsame ruwa na jiki, kamar ka ce hankacif ko wani abun nan, ta miƙa masa domin ya tsame jikinsa. Sai ya ce a'a, baya buƙata, saboda ruwan na ibada ne, yana son ruwan ya bushe a jikinsa, kamar da Ali Bassam ya ba da sharhin wannan hadisi a cikin tafsirul Allahi. To kaga kenan in ya zan in ana buƙatar ibada a je gidan Annabi, a nan za a samu sallu kamar ra'aytumuni usalli sallallahu alaihi wasallam. In ana buƙatar soyayyar aure a je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan za a ga madararta sosai. Wannan fa yana cikin abin da Allah faɗa ya ta'ala ya faɗi a cikin suratul Baqara, wala hunna mithlu alladhi alayhinna.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز
Allah ya kara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ya ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Su mata suna da haƙƙi, mallakan su ne irin haƙƙin da aka ɗora musu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da aka ce su yi, to su ma Allah ya ce a musu. Yanda suke da buƙatan, muke da buƙatan su gwada mana soyayya sosai, zuman soyayya sosai, to su ma suna buƙatan a musu wannan. Suna buƙatan a musu wannan. Saboda haka wayannan mu'amala da za su sa ka dunkule da kai da iyalinka, kai Malam Ibn Kasir rahmatullahi alaihi a can cikin Suratin Nisa'i wanda Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf.
وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah ya saka maka alkhairi, ya kara maka albarka. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'amala da mata mu'amala da ta dace, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Mecece mu'amala da ta dace? Ya ce ka mata fara'a, ka sake mata fuska, ka yi wasa da ita, ka yi wanka da ita, ce duk wannan a gidan annabi an samu wannan, ka yi tsalle-tsalle da tsere da tseren neniya da ita. Wani lokaci ko da baka da NCC, ai wani lokaci abubuwan suka zo an same su, ba lallai ba ne kullum a ce wai baka da ko sisi ne. Ran da ka dan samu sayan canji ko baka da abin hawa, nemi wannan keke da ku yi jinga da shi kawai ya ɗauke ka zuwa wani gu da kai da iyalinka ku biyu, kar ya ɗauki kowa, da kai sai ita. Eh, daga kai sai ita. Tambaye shi kana da earpiece, ce eh, to sa a kunnen ka, toshe kunnen ka domin wasu kalmomi za su fito wanda bai kamata ka ji su ba. Kudin zazzaga da kai da ita, kana mata fara'a da kalman da kallon soyayya, irin kallon nan da ke gauraye da wasu 'yan guntayen hawaye hawayen soyayya a ciki. Ku je ku dawo, me kike so? So ina da dai ₦1,000 ko 2,000 ya, to yanzu me kike so a saya miki? Kar ki wuce 2,000. Shikenan. To ita wannan kai kawon da kai da ita, ka ɗan zaga da ita, ka saya mata madara ko wani yogurt ko wata kankana ta, wannan ya fi mata duniyan nan. Ya fi mata duniyan nan. Wannan ko sau ɗaya a wata ko sau ɗaya a wata biyu, ba za ta manta da wannan rayuwar ba a rayuwarta. Ba za ta manta ba. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kuma su kyakkyawan mu'amala, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. In ya zan annabi sallallahu alaihi wasallam da girman shekarunsa, amma yana tsere tsere da ummuna Aisha radiyallahu anha, to kai ya me yasa ba za ka yi da ita ba? Me yasa ba za ka yi da ita ba? Ko babu komai, wani lokaci kawai ɗauke ta sa hijabinta ku tafi stadium. Ya ku nemi gun da ya zama na ku kaɗai ne, daga kai sai ita kawai, ku yi abin da za ku yi. Ai gurin na da filin na da faɗi sosai. Daga kai sai ita, ku yi abin da za ku yi a gurin, babu komai. In gidanka na da faɗi, nemo table tennis ka ajiye tsakanin kai da ita. Lokacin yara in yamma da yi, duk wani yaro tafi islamiyya. Ko na shi kawai tafi gurin malam ya je su yi ta inna anzalnahu a can. Kai kuma da kai da iyalinka, ka cire ka sa riga, gajeren riga, ka sa shutnika, ka sa ainihin abun nan tirikwata, ta nemo guntun wando ta sa. Ku zo kuna abun nan, ku yi tabbatar da kai ta ga wayannan cinyoyin nan nata su fito ma a fili ka gansu da kyau. Wa ashiruhunna, amin sun ba wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ka yi mu'amala da su yadda ya kamata. Ka yi mu'amala da su yadda ta kamata, ka yi mu'amala da su irin yadda kake son a yi wa ‘yarka, ka yi wa matarka. Yanzu fa inda watakila za a ce wa wani yadda kake wa matarka Allah ya sa mijin ‘yarka ya mata, zai ce a'a wallahi ba zai yi ba. Saboda ya san ya faɗi, shi zero ne wajen mu'amala da iyalinsa, baya son matar ‘yarsa ta samu irin wannan mu'amalar a gurin mijinta. To don me yasa mu ba za mu yi musu mu'amalar da muke son a yi wa ‘ya'yanmu ba, muke son a yi wa ƙannenmu ba, muke son a yi wa kowa da kowa namu, me yasa?
Saboda haka wannan shine at-tamasuk. An gane ku? Na biyar, at-tawafuq